والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi na الدليل الجامع المفيد إلى متون العقيدة والتوحيد. Muna na a cikin littafi na 9, muqaddimatu risalati Abi Zaidin al-Qayrawani. Wannan ɓangare ne na cikin littafin Risala, wanda iya ɓangaren aƙida ɗin ko babin aƙida ko babin farko shine malam ya ɗauko ya saka a cikin wannan littafi, wanda dama an tattare ko an taro iya littattafan da suka shafi fannin aƙida ne.
Saura kaɗan mana Ismaili, saura kaɗan.
Muqaddimatu risalati Abi Zaidin al-Qayrawani. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: babu ma tantiqu bihi al-alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanat. Diyanat, min wajibi umuri diyanat, ad-diyanat jam'u din. Yace babi na farko, ma tantiqu bihi al-alsinatu, abin da harshe ke faɗa, wa ta'taqiduhu al-af'idatu, zukata suke ƙudircewa, min wajibi umuri diyanat, na abin da ya shafi wajibin al'amura na addini. Wato babin aƙida shine babin abin da ya shafi wato al'imanu qaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa atiqadun fil jinani, yazidu bi ta'atir rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Babin aƙida shine babin abin da harshe ke faɗa, gabbai ke aikatawa, zuciya ke ƙudurcewa na abin da ya shafi wajabin al'amuran addini, kuma yana ƙaruwa da aiki mai kyau, yana raguwa idan ana aikata mummunan aiki.
Min zalika al-imanu bil qalbi wan nutqu bil lisan.
Min zalika, daga cikin wannan akwai al'imanu bil qalb, mutum ya ƙudirce, ya yi imani a zuciyarsa. Al'imanu a harshen Larabci yana nufin wato alƙabul, wato karɓa. Duk abin da ka karɓa to ka yi imani da shi. Wa ɗumanina wal istiqrar, duk abin da ya shiga zuciyarka ya samu nutsuwa, sannan kuma ka yadda da shi, ka nutsu da shi, to shi ake kira imani, shi ake kira imani. So da haka a harshen Larabci yana da ma'ana uku, ko kai yakan zo a babi uku. Yakan zo da ma'anan at-tasdiq, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Wa ma anta bi mu'minin lana, in kaga lamun ta zo a gaban iman to yana nufin tasdiq. Idan kuma kaga ba'un ta zo a gabansa yana nufin itiqad ma tasdiq. Yu'minuna billahi, yu'minuna billahi, kaga billahi ba'un ce a gabansa. Idan kuma kaga babu lamun ba ba'un, ya zama ya ta'adda bi nafsihi, to yana nufin ad-dumani na tuwal istiqrar. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bai ce wa amanahum min khawf, amanahum hum, kaga a nan bai ya tsallaka da kansa. Wa ma anta bi mu'minin lana, lana kaga can lana, can amana billahi, can wa ma anta bi mu'minin lana, nan kuma amanahum. A gani, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu, al-amnu wa hum muhtadun. Sana fassarar malamai, al-imanu shine wato tasdiqul akhbar wa rida bil ahkam. Shikenan imani. Duk wani labari da ya zo daga Allah ko manzansa ka yadda, duk wani hukunci zo daga Allah ko manzansa ka yadda, adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar wal adlu fil ahkam. Dama wanda ya imani ai shine wanda hukuncin da aka yi masa ya yadda, labarin da aka bashi ya gasgata, shikenan, ba wani ƙari a cikin wannan. Duk wani labari da aka ce Allah ya ba da shi ko manzansa, sawa'un ya faru ko zai faru ko zai faru nan gaba, ka yadda wannan labarin tun da dai ya fito daga Allah ko manzansa, to.
To wannan labarin ka tuhumi kwakwalwarka in bata gane shi ba, ba labarin za ka tuhuma ba, kwakwalwarka za ka tuhuma. Hakanan kuma duk wani hukunci da ya fito daga Allah, ko baka gane ba, ka tuhumi tunaninka, ba hukuncin za ka tuhuma ba. Kamar da wani zindiki ya ce, yadun bi kamsu ma'inin asjadin wudiyat ma baluha quti'at fi rubu'i dinari. Wayya za a ce yadun bi kamsu ma'inin asjadin wudiyat, a ce idan kai wani ya zo ya balle maka hannu zai baka dinare 500, rabin diya, raƙumi 50, dirhami 6,000, saniya 100, rago 1,000, kuɗin Najeriya miliyan 55 zai baka idan ya cire maka hannu. Kai kuma an ce in ka saci rubu dinar a yanke maka hannu. Yadun bikansu ma'inin asjadin wudiyat, an ba da diyata 500, to ma bale haƙuti a fi rubu dinari, kuma ya za a yanke ta a rubu dinar? Kaga maimakon ya tuhumi kwakwalwarsa sai yake tuhuma hukuncin. So ne ba shi amsa ya ce, izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullil khiyanati fafaham hikmatal bari. Izzul amanati aghlaha, izzar amana ce sa hannun ya daraja. Hannunka lokacin da baka yi laifin komai da shi ba, in wani zo ya taba maka shi sai a baka dinare 500. Amma ka je kai sata da shi kuma ka yi gwanjansa, ka zubar da kimarsa, da haka ya dawo rubu'u dinar. Dinarin ɗaya ma sai an kasa shi huɗu, sannan ka ba da hannunka a rubu'u dinar lokacin da kai sata. Hannunka kuma kimarsa dinare 500, amma an kai sata da shi ka yi gwanjansa, ka sauke darajarsa, ya koma rubu'u wan dinar. Dinare ɗaya sai an raba shi huɗu, to a ciki za in ka ɗau rubu'u dinar, ba dinare ɗaya ba, ɗaya ma sai an raba shi huɗu, to in ka ɗauki ɗaya bisa hudun dinare ƙwaya ɗaya sai a yanke maka hannun nan da yake da farashinsa 500, dinare 500 ne, amma yanzu ka yi gwanjansa. Sadaka ashe kenan izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullil khiyanati fafaham hikmatal bari. Ka gani aka wayar masa da kai, ai wancan tsada da arha da kaga hannu yayi cewa yadun bi kamsu ma'inin asjadun wudiyat ma balu haquti'at fi rubu'i dinari, ma balu haquti'at fi rubu'i dinari. Izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullil khiyanati fafaham hikmatal bari. Shi yasa mai imani shi kafin ma ya duba hikimar da ta sa aka yi abu, taslim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, wa yusallimu taslima. Yasa ce to an ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu. To wanda ba shi da imani yanzu sai fara tambaya, me yasa za a ba mace ɗaya a ba namiji biyu? Wannan ya nuna kenan an fifita namiji akan mace. Sai ce baka san addini ba ne, da ka san addini sai ka ga an wa mace gata da aka yi mata haka. Saboda me? Da aka tashi aka ba namiji biyu, sai aka ɗora masa haƙoƙi guda 10 na mace, duk kuma kuɗi ne. An ba ta ɗaya, amma kuma an kuma cike mata ɗayan da wasu haƙoƙi guda 10 da aka ɗora wa miji.
Kuma ita nata na nan.
Nata na nan. Na farko ba a ce ta ci da kanta ba. Na biyu ba a ce ta ci da kowa ba. Idan tana ya, babanta ne zai ci da ita, ya sha da ita, ya mata tufafi, ya kawo kayan kwalliya, ya tsafta, ya biya kuɗin makaranta, ya mata komai na rayuwa. Uba shi zai wa yarsa. In ta aure, mijinta ne zai ci da ita, ya sha da ita, ya tufatar da ita, ya kawo kwalliya, kawo tsafta, iliminta, maganinta, gidan kwananta, ruwa, wuta, bil ɗin yara na asibiti, na makaranta, duka yana kansa. In ta tsufa, 'ya'yanta su ci da ita, su sha da ita, su tufatar da ita, su kawo komai na rayuwarta yana hannun 'ya'yanta in ta tsufa, in suna son shiga aljanna.
Komai na rayuwarta yana hannun mijinta in ta yi aure, komai na rayuwarta yana hannun babanta in tana ƙarama. To kun ga gata na farko da aka yi mata, da aka jingina ta ga kowa. Sannan na biyu, in za a aure ta, ita ake ba wa sadaki, ita ake ba sadaki. Sannan in ta tare, ita ake ciyarwa, ita ake shayarwa, ita ake wa tufa, ita ake sayo sabulun wanka da oman wanki, ita ake sayo mai da turare da kayan kwalliya da kayan tsafta. In za ta asibiti, a ɗauki nauyin mota ko a daidaita sahun da zai kai ta. In an rubuto magunguna kuma a siyan, an kwantar da ita a biya. Na in za ta makaranta, a bata kuɗin makaranta, a bata kuɗin hand out, kuma a abin nan ɗinta. In ƙarshen wata ya yi, miji ne zai biya kuɗin haya in ba gidansa ba ne. In gidansa ne kuma, shi zai sa miliyan 100 misali ko sama da haka ya gina gida kuma ya saka ta a ciki, kuma a dinga gidanta ne kuma yana ji. Na'am, a ce a je gidan hajiya, a gidan malama, gidanka na ma a ce gidan malama. To kun ga sannan gado ba wai kowace mas'ala ce ake yin lizzakar misul hazil unsa. Mas'ala huɗu ce kacal ake ilhaƙin huɗu da ita ta zama takwas. Amma yadda Allah ya raba gado shida ɗin nan, 1 over 8, 1 over 6, 1 over 4, 1 over 3, 1 over 2 over 3, su ne sai nisf, sumuni, sudusi, rubu'i, sulusi, sulusani, nisfi. Wanne ne mace ba ta samu a ciki? Ba wanda mace ba ta samu. Ba wani kaso a gado da mace ba ta samu, sai dai macen wace ce. Matan nan guda 10: uwa, ya, jika, yadda, shaƙiƙiya, li'abbiya, li'ummiya, kaka, baba, na mata, walatin ni'am, su 10 nan suna shigowa su ci gado ta kowace fuska. Akwai lokacin da mace take cinye dukiyar gaba ɗaya. Uba ne ya mutu ya ba kowa a duniya sai yarsa kallon kwal, sai aka bata nisfinta na farilla. Aka bincika ba wani zakarin abin na aula rajulun zakar, sai a da mata wannan birrad. Ta karɓi wannan bil fardi, ta karɓi wannan birrad, sai ta haɗa miliyan 100 ta tafi da shi ɗaya. Kuma ta je gidan mijinta da miliyan 100, ta ce kawo kuɗin cefa ne. Karama kalla, matarka ta karɓo sadaki, ta karɓo gadon babanta na miliyan 100, kai kana ɗaukar albashin 25,000, ta salama ta ce ba ni kuɗin cefa ne. Sai ta ce ba a shana. Ka ce ke da kika karɓo miliyan 100, ta ce to me naka a ciki? Ya Allah ya san zan karɓo miliyan 100, ya ce ka bani kuɗin cefane. Da haka a cikin 25 ɗin nan aka kawo kuɗin magi da na kaza. Ce amma baki da imani. Ta ce kai ma baka da imani. Idan ka auri mace kana da arziki, kuna tafiya sai ka tsiyace, to ci gaba da auren yana hannunta. Mafi yawan aksarar fuqaha abin da suka ce kenan. Sai a tambaye ta, ya fa tsiyace, ya kike gani, za ki zauna a haka cikin tsiya ko a baki takardaki? Na? Ya ce me?
Ya ce a.
To ai tun to za ta ci da kanta ne? In ba ita ce ta tausaya ma ba, ta ce to mai gida, na ga na samu miliyan 100, kai kuma na ga albashin ka ɗari da haka na ɗauke maka ci da ni na shekara guda ko na shekara 2 ko shekara 3. Ka gani? To shi kenan. Amma a musulunci haƙƙinta yana nan a kanka, don kai kaɗai aka ɗorawa. Ita ko ba a ce ta ci da kanta ba, ba a ce ta ci da kowa ba, kuma an ce a bata kuɗi. To amma da yadda su suke nufi cewa a raba daidai, to in ko za a raba sadaki, za a raba gado daidai, to duk wani abu na rayuwa sai a dawo a raba shi daidai. Sai a dawo ciyarwa a raba, ki ci da mu wannan watan, in ci da mu wata na gaba. A dawo bil ɗin makaranta na yara a raba, a dawo bil ɗin wuta a raba, a dawo kuɗin haya a raba, a dawo ragon suna, in an yi sunan Shehu ki sai rago, in an yi na Mudi in sai rago. Na'am, wannan watan ki biya, wannan watan in biya. Shine equal ɗin. Sun da san sai equality, equal.
Daidaito. In ka ce za ka yi daidaito a cikin komai, ka daidaita komai, to ai ba gado ne, sai a dawo rayuwar gaba ɗaya daidaita ta. A ɗaukewa maza duk wannan nauyin da suke yi, su ma su ɗau rabi, tunda suna son rabi a gado, sai su zo kuɗin makaranta ma su biya rabi, kuɗin wuta ma su biya rabi, kuɗin ruwa ma su biya rabi, asibiti su biya rabi, haya su biya rabi, sabulu ta biya rabi, komai a yi 50-50. To in ya so sai a tafi 50-50 rayuwar gaba ɗaya. Amma a musulunci nauyi aka ɗora namiji. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Shine darajar namiji, ka kare matarka kuma ka kawo kuɗi na cefa ne. Wa bima anfaqu min amwalihim. Shi yasa in baka iya ɗaukar nauyin gidanka, sai kaga baka da daraja a cikin gida. Ka kasa ci da matarka, to ya sai zaka ba da umarnin ka a fita? Tuna ana waje ma. To shi ta ya ce to al-imanu kenan, qaulun bil lisan, amalun bil arkan, wa i'tiqadun fil jinan, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'asiya. Da haka tasdiqul akhbar, ka gani, wa qabulul ahkam, ahkamul lahi ta'ala kulluha adlun wa akhbaruhu kulluha sidqun. To shine imani.
نعم. أن الله إله واحد لا إله غيره.
Anna Allah ilahun wahidun, Allah ta'ala shi kadai ne a zatinsa, shi kadai ne a yin halitta da mallaka halitta da gudanar da halitta wanda ake kira rububiya. Shi kadai ya cancanci bauta, shi kadai ne a cikin sunansa da sifofinsa.
ولا شبيه له ولا نظير له.
Ba kamanceceniya ga Allah kuma ba kine ga Allah, a ce ga sarkin kaza, ga sarkin kaza, babu. Allah shi kadai ne.
ولا ولد له ولا والد له.
Ba ɗa babu baba ga Allah, lam yalid wa lam yulad.
ولا صاحبة له ولا شريك له.
Babu mata ga Allah ko ba abokin tarayya ga Allah. Shi kadai ne, shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta, shi kadai cancanci bauta, shi kadai ne a cikin sunansa da sifofinsa da ayyukansa, babu wanda ya tarayya da shi.
ليس لأوليته ابتداء.
Da aka ce huwal awwalu, to ba yana nufin farkonsa yana da farko ba.
نعم. ولا لآخريته انقضاء.
Da aka ce huwal akhiru, ba ana nufin akhiri din ana nufin yana da ƙarshen ƙarshe ba.
لا يبلغ كنه صفته الواصف.
Masu siffantawa ba za su iya kaiwa su siffanta Allah ba, ba wanda zai iya siffanta Allah fiye da abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani.
ولا يحيط بأمره المتفكرون.
Almutafakkiruna, masu tintintini, ba za su iya kewayewa da al'amarin Allah ba, a ce wata hanyar tunani ka gano Allah, a'a. Dama kana sanin abu ne ta hanya uku: imma mushahadatuhu aw mushahadatu nadhirihi aw al-khabaru as-sadiqu anhu. Ko ka gan shi kaga baka gan shi ba, ko ka ga mai kama da shi kaga ba mai kama da shi, aw al-khabaru as-sadiqu anhu, ko kuma ka gamsu da labaran da suka zo daga gare shi, ya Qur'ani da hadisi, ba ƙari ba rage.
يعتبر المتفكرون بآياته.
To masu tintintini ai suna yin la'akari ne da ayoyin Allah, sai dai kai tintintini a cikin inna fi azlika ala ayati liqaumin yatafakkarun. A cikin ayoyin Allah ake tintintini, ba a cikin Allah din ba.
ولا يتفكرون في ماهية ذاته.
Ba sa tintintini a cikin haƙiƙanin zatin Allah, wannan ba wanda ya isa ya riski zatin Allah da tunani. Shi yasa ya ce la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar huwa al-latiful khabir.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ba sa kewa da wani abu daga iliminsa sai da abin da Allah ya ga damar sanar da mutane kawai. A haɗa bi kulli shay'in ilma wa asa kulli shay'in adada.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasa, girman kursiyu ya fi sammai da ƙasa baki ɗaya, kamar yadda kuma girman al'arshi ya fi girman kursiyu.
نعم.
Al'arshi shine mafi girman abin da ɗan adam ya sani cikin halittun Allah. Kuma mu san kuma akwai abubuwan da suka fi shi girma kuma waɗanda ba mu sani ba, amma iya shi Allah ya sanar da mu ƙarshen girman halitta Allah shine al'arshi.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kula da su baya nauyayarsa, shine maɗaukaki kuma shine mai girma.
العالم الخبير.
Shine al'alimu masani, alkhabiru mai zurfin sani. Tsakanin khabar, khabara da kuma alima, wannan yana nufin alimu bi bawaɗinil umuri, wannan alimu bi zawahiril umuri.
المدبر الحكيم.
Ya san ciki ya san waje, ciki da bai. An ce alimul khabir sai ka ce masanin ciki da bai, ciki da waje.
نعم.
Al-mudabbiru al-qadir.
Almudabbiru mai tsarawa, mai gudanarwa, alƙadiru shine mai kaddarawa, komai ya kaddara shi gwargwadon yadda zai kaddara shi, wani babba, wani ƙarami, wani mai cuta, wani mai amfani, wani baki, wani fari, wani mummuna, wani mai jan gindi, wani mai tafiya a ƙasa, wani mai tafiya a sama, wani mai tashi sama, wani mai rayuwa a ruwa, wani mai rayuwa a tudu, wani na daji, wani na ruwa, wani ana ci, wani ba a ci, wani mai kwai, wani mai haihuwa, wani mai tsutsa.
As-sami'ul basiru.
Shine maji, yana ji yana gani, kuma sunansa mai ji mai gani.
Al-aliyul kabir.
Maɗaukaki mai girma, ya ɗaukaka, siffa ɗaukaka siffarsa ce, girma siffarsa ce, kuma sunansa mai ɗaukaka mai girma.
Wa annahu fawqa arshil majid bi zatihi.
Kuma yana burbushin al'arshinsa mai girma da zatinsa. Istawa alal arsh, ya yi istiwa'i akan al'arshi, istiwa'in da ya dace da shi ba tare da sanin ya ya istiwa'in ba, kamar yadda sai kaga abu zaka iya faɗa yadda yake, domin yadda muka san Allah ya bambanta da kowa, haka istiwa'insa ya bambanta da kowa.
Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi.
Kuma yana tare da kowa a ko'ina da iliminsa.
Khalaqa al-insana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu.
Shi ya halicci mutum kuma ya san abin da ransa yake masa kai komo. Duk abin da ranka yake kai komo, wasa yu wisu, abin da ranka take maka kai komo Allah ya sani, abin da ya ɗarsa a zuciyarka.
Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid.
Shi ne makusanci mafi kusa a gare shi daga igiyan nan ta wuyansa, wato wata jijiya ce ana kiranta manaɗul kalbi, wanda rayuwa da an tsinke ta shikenan mutum mutuwa zai. Ya kankanuwa ce tana na tsakanin jijiyoyin wuya. In shi sa an yanka bai kai kanta ba, ba a mutuwa, amma da an yanke ta shikenan.
Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha.
Ma tasqutu min waraqatin, babu wata ganye da za ta faɗo, duk ganyen da zai faɗo a duniya yau a lissafa yake, wa sai ya faɗa in ba Allah ba? Duk ganye, bishiya kaga ta kaɗa, kaga ganye sha ya zubo, kowane ɗaya an san da sakowarsa.
Wala habbatin fi zulumatil ard.
Wala habbatin, babu wata ƙwaya da ake shukawa ta masara ko ta gero ko ta dawa ko ta iburo ko ta acca ko ta waye a cikin dufan ƙasa.
Wala ratbin.
Babu wani abu ɗanye, duk ɗanyen abu gaba ɗaya. Wala yabisin, ko duk wani busasshen abu.
Wala yabisin illa fi kitabin.
Wato hatta ɗanye da busasshe a tsare yake. Duk abin da yake busasshe Allah ya san shi, duk ɗanye Allah ya san shi. Duk wata ƙwaya da za a shuka sau nawa za ta nunku ta tashi fitowa, Allah ya yi wannan bajet ɗin. Masara nawa, ƙwaya nawa ce masara a Najeriya, kuma ƙwaya nawa manoma za su samu a duk faɗin duniya? Shinkafa ƙwaya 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 nawa za a samu a duk faɗin duniya? Gero ƙwaya ƙwaya nawa? In ka auna yanzu rana aka ce wasu matasa sun taru su za su ƙirga buhun gero ne ko buhun masara ne?
Buhun gero ne.
Buhun gero suka zauna suka ƙirga buhu ɗaya. To jibi lokacin da suka ɗauka suna ƙirga buhu ɗaya.
Ilan ma sun yi kuskure kuwa.
To buhu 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 biliyan nawa ne a duniya? Wa ya san wannan ƙwayar? Amma wajen Allah duk a rubuce yake, ba wani abu juzafan a wajen Allah, ba wani abu da ba shi da tsari, komai da ka gani a tsare yake tafiya.
Alal arshi stawa.
Ya yi istiwa'i kan al'arshi wanda ya dace da irin istiwa'in Allah, ba irin istiwa'in halitta ba. Yadda Allah bai yi kama da halitta a zati ba, bai yi kama da su a aiki ba.
Wa alal mulki ihtawa.
Ya tattaro mulkinsa, kuma mulkinsa bai masa nisa ba, ba nesa ba kusa ga Allah, komai a kusa yake da Allah.
Wa lahul asma'ul husna was
Sunaye mafi kyawu sun tabbata ga Allah shi kaɗai da sifofi maɗaukaka.
Lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi.
Bai gushe ba da dukkan sunayensa da dukkan sifofinsa.
Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqatan.
Ya ɗaukaka a ce a cikin siffarsa akwai halitta. Siffofin Allah sun dace da zatinsa, kamar yadda zatinsa ba halitta ba ne, to siffofin zatin ma ba halitta ba ne.
Wa asma'uhu muhdatha.
Ko a ce sunayensa ƙirƙirarru ne ko fararru ne ko da ba su su daga baya same su, Allah ya ɗaukaka daga haka.
Kallama Musa bi kalamihi alladhi huwa sifatu zatihi.
Ya yi magana da Annabi Musa, magana da dama sifa ce ta zatin Allah. Allah yana magana sanda ya ga dama da wanda ya ga dama kuma yadda ya ga dama.
La khalqun min khalq.
Ita wannan sifa ba halitta ce daga cikin halittun Allah ba, sifa ce daga cikin sifofin Allah.
Wa tajalla lil jabali.
Ya yi tajalli ga dutse, sai dutsen ya dawo rugurugu saboda girman Allah.
Wa anna al-qur'ana kalamullah.
Shi ƙur'anin nan da ke hannunmu maganar Allah ne.
Laysa bi makhluqin fayabi.
Ba halitta bane balle ya dinga karewa. Duk halitta ai karewa take, ko ta tsufa ko ta mutu. To Qur'ani ko baya tsufa, baya mutuwa.
Wala sifatin li makhluqin.
Ko ba siffa bace ta halitta fayan fadu, balle kuma a ce ya kare. Don haka ba zai kare, fayan fada.
Na'am, fayan.
Balle a ce ya kare.
Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Al imanu bil qadar, wato kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, hulwuhi wa murrihi, cewa kaddara tana samun ka, wata ta alheri ka ji daɗinta, wata ta sharri ka ji ba daɗi. Hulwuhi, wata ran ka ji zaƙi zaƙi, abin da ya same kan yama zaƙi, wa murrihi, wata ran kuma ya maka ɗaci. To wannan rayuwar kenan da aka ka karɓi komai. In ka samu ka ce Allah na gode, in ka rasa ka ce Allah na yi haƙuri, in an baka umarni ka yi, in an hana ka ka hannu, in kai laifi ka tuba.
Wa kullu dhalika qad qaddarahu Allahu rabbu.
Duk wannan abin da yana faruwa, dama Allah ya kaddara faruwarsa.
Wa maqadirul
Domin makaddaran lamura gaba ɗaya tana hannun Allah.
Wa masdaruha.
Magangararta kuma a cikin hukuncin Allah ne.
Alima kulla shay'in qabla kauni.
Allah ya san komai kafin abin ya kasance. Shine ake cira ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takwinu. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takwinu. Ilmun alima kulli shay, ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimi komai Allah ya san shi kafin da bayan da lokaci. Sannan kitabatuhu, ya rubuta, a sai na fi kitabin mubi, komai yana na rubuce a littafi. Na uku, taqdiruhu, sai abin sai Allah ya kaddara faruwar abin. Sannan khalquhu, sai ya halicci abin. Kafin ai abin sai Allah ya halicce shi, shi ya halicci ba shi ya halicci ayyukansu. Sannan kuma sai ya ga dama, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ya alau ma kana wa ma yakunu ma lam yakun law kana kaifa yakunu qabla an yakun.
Na'am. Fajara ala qadarihi.
Fajara sai gudana ala qadarihi, yadda Allah ya kaddara shi. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum.
La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu.
Wala yakunu min ibadihi qawlun, babu wata faɗa da za ta kasance daga bayinsa, wala amalin, ko wani aiki, illa wa qad qadahu, sai ta da Allah ya hukunta abin zai faru. Wa sabaqa ilmuhu bihi, kuma sanin Allah ya gabaci abin. Ba sai abin ya faru Allah yake sani ba, kafin ya faru Allah ya sani.
Ala ya'lamu man
Wa huwa al-latiful khabir, ya san abin duk halittarsa, Allah yana sane da su, kuma shine al-latiful khabir.
Yudillu man yasha'u.
Yana batar da wanda ya ga dama batar da shi, sai ya tabar da shi da adalcinsa.
Wa yahdi man
Yana shiryar da wanda ya ga dama shiryar da shi, sai ya masa muwafaƙa da falalarsa.
Fa kullum muyassar.
Kowa daga cikin bayi an sauƙaƙa masa da sauƙaƙawar Allah zuwa ga abin da ya gabata na ilimin Allah da ƙaddarawarsa Cewa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna.
ila ma sabaqa shaqiyyin aw sa'id.
Tun a cikin mahaifiya ake rubuta bi katibi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Tun mutum yana cikin mahaifiya an gama masa budget, me zaka zo kai a duniya rubutacce ne. Kullum mu yassaru lima khuliqahu. Ka kana son Allah, kana son annabi, kana son musulunci, kana yi, to rabanka kenan. Kaga baka son Allah, baka son musulunci, baka son ai magana Allah da ta annabi, to rabanka kenan. To da haka kowa ya zaɓi inda aka halicce shi. Yadda masallaci yake cika, haka coci yake cika, ko yadda makaranta take cika, haka gidan wasa yake cika, ko yadda ake shan lemo haka ake shan giya, yadda ake ta aure haka ake zina, yadda ake ta tauhidi haka ake shirka. Kowa ya kama hanyarsa tun anan. Wani ba zai shirka ba saboda ya san hatsarinta, wani ko ba zai tauhidi ba don bai san amfaninsa ba, wani zai bi sunna duk wahala don ya san amfaninta, wani kuma zai bid'a don ya san ribarta a duniya, wani zai yi gaskiya komai wahala don ya san gaskiya tana tseratawa a gaban Allah, wani kuma zai yi ƙarya, wani zai ga adalci, wani zai zalunci, wani zai ciyar da dukiyarsa don addinin Allah ya ɗaukaka, wani kuma sai akan harkar duniya. Tun ana an raba hanya, kullum mu yassaru lima khuliqa lahu. Wani baya jin daɗin aikin Allah, amma aikin shaiɗan yana jin daɗi. Wani baya jin daɗin aikin shaiɗan, yana jin daɗin aikin Allah. Wani duk harkar Allah zaka same shi a ciki, wani kuma duk harkar shaiɗan da shi za a yi. Wani da an ce Allah sai ya ɓata rai, wani da an ce Allah sai ya ji daɗi. Za zikirallah wujilar qulubuhum. Wani kuma ishma azzat, da an ɓaci Allah sai mutum ya ji ba daɗi. To haka za a yi ta tafiya, kowa sai ya je ya shiga gidan da zai shiga.
Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri.
Ta'ala an yakuna fi mulki ma la yurid.
Ta'ala, Allah ya ɗaukaka, an ya kuna, ya kasance, fi mulki, a mulkin sa, ma la yuridu, irada shar'iyya ko irada kauniya shine.